Wato abin da yake nan shine, waɗannan mutane suna bani mamaki. Kun dami mutane da cewa maulidi bid'a ne, maulidi bid'a ne, annabi bai yi ba, bai ce ayi ba, sahabbai ba su yi ba, ba su ce ayi ba. Sai gashi cikin ikon Allah mun ga yanzu kuna gabatar da makon sahabbai. Makon sahabban da kuke, a ina kuka samo shi? Alhamdulillah, makon sahabbai abu ne mai kyau, mu mun yarda da shi wallahi. Mu ma za mu taya ku, za mu zo mu taya ku mu zauna a yi tare da mu. Mun yarda. Wato sai dai abin da muke kira gare a kai shine, musamman yan uwa su gane cewa ba abin da suke ta magana suke yaƙan yan bidi'a kaza kaza, yan bidi'a, yan ɗariƙo, yan bidi'a kaza kaza, ashe duk ƙarya ne, duk ƙarya ne, farfaganda ce kawai. To yau gashi darar ta ci gida, ƙarya ne. Ashe mu kwana muna maulidin manzo sallama, har mu ba da uzurinmu na abin da yasa muke maulidi, muna faɗa cewa muna maulidi ne saboda son da muke wa manzo Allah sallama, dan shi muke wannan maulidi. Amma an ƙi a karɓi uzurinmu, an ƙi a yi mana uzuri, an ƙi a karɓi dalilanmu, an yaƙe mu da cewa muna yin bidi'a, muna yin ɓata, wasu ma har suna kiran muna yin shirka. Duk dai ba mu ɓata lokacinmu akan wannan surutan ba, muka ci gaba da abin da muke yi. Sai ga shi yau cikin iko Allah mun ga an bujiro da wata sabuwar bidi'a ful cikin ledarta, jadidiya. Wato sabuwar bidi'a shine makon sahabbai. Wato shi makon sahabbai a'a ba bidi'a ba ne, ko ba bidi'a ba ne a zauna a yi makon sahabbai, wato a dinga gaya wa jama'a wato matsayin sahabban manzala salama da wato a gudunmuwan da suka bayar a cikin addini. Na'am, abu ne mai kyawu, mu muna son wannan abun, mu za mu taya ku, za mu taya ku ma ku yi tare da mu, za mu zo a yi da mu. Amma menene bambancin makon da kuke na sahabbai da maulidin manzala salama? Idan ma fifiko ne, kun san idan fifiko ne, in dai kana da hankali ka san cewa idan ma har fifiko ne ba za ka haɗa maulidin manzala salama ba, a inda za a zauna a gaya ma wane ne manzan Allah, a gaya ma mu'jizojin manzan Allah, a gaya ma halayen manzan Allah, akhlaq na manzan Allah, ɗabi'u na manzan Allah sallama, a shayar da kai cikin soyayyar manzan Allah sallama. Shine ake gurin maulidi, a yabi manzan Allah sallama ko. To idan har wannan ya zamo bidi'a, ya zamo bidi'a kuma da kuke yaƙi a kanta, to shi kenan makon sahabban da kuke shi ba bidi'a ba ne, abu ne mai kyau, tunda shi ne ya yi muwafaƙa da son ra'ayinku, wato tunda shi ya yi muwafaƙa da son ra'ayinku da son zuciyoyinku. Alal ajab, wallahi jama'a, mutane suna cikin wani yanayi wadda gabaki ɗaya an farraka kan al'ummar manzala salama, an farraka abin da ya kamata ya tsaya a ba da muhimmanci a kansa, an ƙi, an kuma waɗansu abubuwa daban, an ƙi, wato an bar fardu ain, an bar abin da yake yau idan ka mutu shine Allah zai tambaye ka. An koma ana munaza'a akan waɗansu abubuwa waɗanda yake ba su ma kai sunna ba, bakin su mustahabbi idan sun kai. Wato mu ba ma inkari abin da kuke yi, ba ma inkari, amma muna so jama'a su fahimta shine abin da da'awan da kuke yi na kowace bid'a bata ce, da'awar ƙarya ce, wannan son zuciyarku ne. Ashe akwai abin da ba bid'a ba wanda idan ya yi muwafaka da son ra'ayinku, ko akwai abin da yake idan ya yi muwafaka da son ra'ayinku da zuciyarku shi ba bid'a ba ne, sai a masa kanin gaji a gyara shi. Idan an makale ku, an sa ku a gaba, ku ce a'a ai kuna yi ne ba don ku samu lada ba. Haba jama'a, dan Allah kar ku mayar da mutane ba su abin da suke yi ba. Haka kuke yi.